Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yawwa, yau ma ga mu ga faɗi da kanka.
Sunana Salisu Sama'ila.
Eh. Shi ko wannan ba bako ba ne a tashar DZ Hausa TV, kun san shi, amma shi ma ya gaya muku sunansa.
Ni ne Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro.
To, yau za mu yi interview da abokin aikinka.
Amma ka ce Sama'ila.
Sunana Salisu Sama'ila, inkiya Magajin Ƙulu.
To, akwai wata tambaya da za mu fara maka ta farko, ka ce Magajin Ƙulu. To, ka ce Magajin Ƙulu, a'a, ƙulun ɗan uwanka ne, abokin aikinka ne, to ya abin yake? Masu kallon ka ya kamata ka ware musu zare da abawa.
Wato da kaji ake cewa Magajin Ƙulu, ji ya fi gani.
Eh.
Dan uwa ne, uba ne a guna. Domin haka idan mutum yana tababa ko mutum yana gardama, Ƙulu baba yake a guna, uba yake a guna.
Eh.
Domin haka duk wanda yake wani tababa ya ce wai a'a, ba dan uwa ba ne ba, kama ce, cire maganan wai.
Eh.
Ji ya fa gani, ka ji karatu a bakin mutum ya fi daɗin faɗa.
To yanzu masu kallon ka da yawa mutane sun san yadda yanayin acting ɗin Ƙulu yake, ko ba haka ba? To da ka tashi yin role irin nasa za ka yi ko kuma akwai wata kala da ka tanadar wa masu kallon ka?
Eh to, bayan role ɗin da nake bugawa, wato na babana Magaji Ƙulu a mazaunina, duk role ɗin da ka zo ka nemi da yi, ko sentimental ko camama, zan iya fafatawa a cikin wannan ayyukan da Allah ya bani wannan basira.
To yanzu ga Hannafi, masu kallon ka za su ka ɗan kwatanta musu wani abu kaɗan wanda ya danganci wanda Ƙulu yake yi.
Tar uban nan kai. Billahi allazi la illa huwa, na cije ka da bakin nan ko na fisin ɗinka da bakin nan, ka gane ba ka da wayo.
Gaskiya ne, masu kallo za su ce a gaskiya magajin magajin ne, ko ba haka ba? To yanzu misali za ka kai shekara nawa kana wannan harka ta fim?
Ni? Ka san ita ɗaukaka ta Ubangiji ce. Kana naka, Allah na nashi.
Gaskiya ne. Ta Allah ita ce daidai.
Mun jima muna fafatawa, ga ni ga amini na, wato wanda ake kira da ɗan gidan ɗan Ibro. Ni kuma Hannafi kenan, ni kuma wato Magajin Ƙulu.
Hannafi.
Allah yakan yi gari da yawa kuma gari kan yayewa.
Gaskiya ne.
In ka ga Allah jiƙan rai, Allah gafarta, Allah sa mutuwa hutu ne. Kuma mutuwan nan kowa gawa ne.
Gaskiya ne.
Idan ka ga wato Hannafi ɗan gidan Ibro, idan ka ga uban yanda ka san inji ya buga bulo, ba wani bambanci.
Gaskiya ne.
Idan ka gani ka ga wato Ƙulu marigayi, ba abin da ya bambanta mu. Sai dai illa iyaka wato tsufa da kuma girmantaka, amma yanda ka san a ce a tsaga kara, ba wani bambanci.
Gaskiya ne.
Ka san haka Allah ke abinsa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Domin haka masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah masoya, idan mun yi kuskure ta ɓangaren neman abincinmu, a neme mu, a ba mu shawarwari, ma gyara mu kuma.
Sallallahu alaihi wasallam. To kana zaune a Kano ne ko kuma a wanne garin kake? Ka san wasu za su yi sha'awar aiki da kai, to ba su san yadda abin zai kasance ba, a Kano kake ko a ina?
Eh, a yanzu na dawo, dama asali na ni wato mazauni na yawo na ƙasashe ƙasashe. Kuma yanzu nema ya dawo da na dawo Kano gabaki ɗaya.
Eh.
Idan kana nema na a ɓangaren wani aiki za ka yi aiki da ni, to samu na ba zai wahala ba.
Gaskiya, tun daga Hannafi tare ake, yanzu za a ce in aka ga zare za a ga wata, ko ba haka ba, tunda tare ake.
Ƙwarai ma kuwa.
To akwai wani shahararren fim da kuke shiryawa yanzu ko kowa ko kuma babu?
Ai wato ka so mun abin da yake min zafi a zuciya na. Gani ga Annabi. Wato akwai shahararriyar ajiyar da muka ɗora masoya mai sunan wani fim da muke yi, sunansa Wutar Kara.
Gaskiya ne.
Domin haka a cikin sati ɗin zuwa biyu za ka neme shi a Hausa TV Comedian.
Eh.
Za ka nemi wannan fim ɗin nan in Allah ya yarda.
Fim ɗin. To yanzu Hannafi, wani ɗan ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon ka akan fim ɗin nan da kuka shirya mai suna Wutar Kara?
To ni ƙarin da zan yi wa mutane sai dai kawai in ce ku tafi wannan tasha kawai ku je ku kalli fim ɗin. Saboda fim ne wanda muka yi gaba ɗaya abin da aka yi ma har da iyayenmu a ciki wanda suke abokanai ne na mahaifinmu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Da su muka fim ne ma zan ce irin na da muka tashe shi, daman suna ta magana akan a tashi fim ɗin, to da irinsa muka tashe shi.
Eh.
Irinsa da irinsa dai muka yi, in Allah ya yarda yana nan muna nan muna yi, yanzu ma haka aikin ake yi.
Eh.
Za a fara sakin sa.
Wutar Kara.
Eh, Wutar Kara ba.
To sai kuma wanne fim kuke shiryawa yanzu?
Suna da yawa.
Kamar wanne kenan?
A'a. Nan da muke shirya suna da yawa mana.
Eh, kamar wa'inne da wanne?
Kamar Shargalle Da Gidan Hada-hada.
Shargalle. Gidan Hada-hada?
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Shi Shargalle ku tafi Kilina Hausa TV ku kalle. Shi kuma Gidan Hada-Hada daman ga sunan tashar, ga sunan sa.
Kowa ya sani. Sananniyar tasha ce.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu wata shawara zaka ba wa inda kanka Magajin Ƙulu?
Na'am.
Wanda shawara zaka ba 'yan uwanka wanda suke harkar fim?
Ni wato shawarar da zan bayar, a riƙe amana, kuma bugu da ƙari a riƙe soyayya Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
A cire hasada da baƙin ciki, a cire kuma yawan gutsuri-tsoma, tsungumi wancan, faɗa wancan, ka ce na ce.
Ba daɗi.
Zamantakewa idan kana yawan cewa wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ai magana ce.
Gaskiya ne.
Sakamakon ka ji a kunnenka, a zo gabanka a faɗa, shine magana.
Haka ne.
Ba domin ka ji wai ba. Ka ji wai ɗin nan gwanda a zo a ce wane ya ce ɗin ƙarya ne. Ka ji a kunnenka, ka gani a gabanka, shine magana.
Gaskiya Yanayin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci? Ka san aka ce kowa da yanayin taste ɗin abinci da ya fi so ya ci, wanne ka fi so ka ci?
Hausawa sukan ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, ko ce mai akwai ya sai kura. Ai ni duk duniya a cikin abinci ba irin abincin da na fi so illa tuwo miyan kuka. Alƙur'ani wani ne ka neme ni a tuwo miyan kuka. Saboda sakamakon tuwo shine 24 hours, idan ka ci shi sakamakon ba za ka ƙara neman wani abincin da za ka iya cewa ka nemi wani abincin da za ka ci ba.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To yanzu mun gode sosai, da fatan nan gaba in mun kira ka za ka ƙara ba mu haɗin kai mu zo mu ƙara interview da kai.
Ƙwarai kuwa.
Ka ƙara gaya wa masu kallon ka sunanka.
A biyo mu a sha kallo lafiya.
Sunanka, sunanka.
Magajin Ƙulu.
Wa, kina ina? To, Bari in gama.
Je ka.
Eh, kin ga zo ki wuce. Ya san alkiran.
Da Allah ka ji da Allah.
Ya kar ka damu, kar ka damu.
Je ka, je ka da Allah. Ina nan fa ka gama da zan yi. Ka ji ko? Yawwa. Ai mun ƙara mai daidai tun daga nan. Ka da Allah, daɗewar me kake yi ne da Allah? Haba da Allah.
Annabi!
Sakare ya kai.
Da ko fato!
Ka ji jaki, ka ji mahaukaci wawa. Ina kofato a nan, ina ba wajen doki da jaki ba. Mahaukaci.
Annabi!
Sakarai.
Aljana ce, aljana ce!
Aljana kuma kamar ya, ka ji mahaukaci. Aljani yana kan kuka. Aljani yana kan kuka.
Aljana ce.
Me haka? Me haka?
Eh? Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka.
Allah gafara can banza sha sha kai. Salamu alaikum. Buɗe mu ji.
Eh, kar ka damu, buɗe kawai. Eh, ka buɗe kawai.
Taimakawa fa zan.
Na yarda.
Taimako ne zan yi fi sabilillahi.
A'a, na ce ka buɗe. Ba shi kenan ba ne, buɗe.
Shi ke.
Ai buɗe.
Ci tun da dai kai ba. Ege ɗan yunwa. Dama ita ce ta kayi. Ege ɗan yunwa. Ya ai sati ba ɗora mutu kunya a gidansa ba. Gidansu to ka ba ka samu ta cikin bakan leda ba. Ege ɗan ne. Ba komai ka je.
Yawwa. Yacin banza mutsiyacin da bakinsa kamar an yaga gala. Kawai ka sai abu ba za mu ci ba, abuna naka ne, naka nawa ne. Alƙur'an. Kada fa ita wuka.
Jaki mutum.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, Ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Sorry, katse. Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana gabas da yamma, kudu da arewa, ku yi dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Alaikum. Sunana Abdallah bin Hassan, wanda aka fi sani da Harisu a cikin shirin Daɗin Kowa. Yaron Oga Goga, ko kuma in ce almajirin Malam na Ta'ala, ko kuma in ce muku yaron Oga Abashi. To ina masoyana na duniya baki ɗaya. To ina muku albishir da sabon series ɗinmu wanda muke haska shi a tashar mu ta YouTube, wato mai suna Gidan Hada-Hada. To sati mai zuwa ranar Asabar gobe kenan za mu haska muku episode 9, wato kashi na 9. Don haka kar ku, ban ɗauke wa kowa ba fa, kar ku bari a baku labari. Duk mai ƙafa, ko da yake gidan tasha ce, to duk mai waya ya hau kan YouTube ya rubuta Gidan Hada-Hada, zai ga yadda ake hada-hada. To za ku kalli fim ɗin nan insha Allah. Don haka in dai kana da waya, to mu haɗu akan YouTube ɗin Gidan Hada-Hada. Na gode. Don haka ina masoyana na kudu da arewa, gabas da yamma gabaki ɗaya. To ku taho ta gidan tashar Gidan Hada-Hada. Kyauta ne kallo fa, ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Yadda da zarar duk sati ko da ka manta za mu yi notifying ɗinka, wato kwan za mu sanar da kai cewa mun ɗaura Gidan Hada-Hada akan tashar mu ta Gidan Hada-Hada.